محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: حدثنا مالك بن إسماعيل. هذا يقول قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا سفيان عن الزهري قال حدثني عبيد الله قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yace an karbo daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Bai gushe ba, mu gushe ba, mana cikin fassarar hadisin al-mas'uliyya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bayan wannan hadisi shine ya kawo hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce
Amin.
An karbo daga Zaidu dan Khalid daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce Abu Huraira da Zaidu dan Khalid daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ce: idza zanatil amatu fajliduha, in baiwa kuyanga ta yi zina aka ce ai mata bulala. Thumma idza zanat fajliduha, sa'an nan in ta sake yin zina kuma ai mata bulala. Thumma idza zanat fajliduha, sa'an nan in ta sake yin zinan kuma ai mata bulala. Fi salifati aw rabi'ati bi'uha walau bi dhafirin. Sa'an ya fada a cikin na uku ko na huɗu, in ta yi zina a yi mata, a tsaye mata da haddi, in ta koma yi a tsaye mata da haddi, in ta koma yi a tsaye mata da haddi. Sa'an nan ba ta da amfani kenan, a je a sayar da ita ko da da dan zare, dan zaren da ake kiso ne ko kwaɗan kiso, ma'ana a je a rabu da ita, ko me za a karbo shi kenan ya fi zama da baiwa mazinaciya. Ina ga kai da kake da Allah ya karrama ka, ya mutunta ka, ya sa ka zamo da cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah bai hana ka ba, ya baka dukiya, ya baka lafiya, ya baka kuma iyali, kana da mace ɗaya ko biyu ko uku. Me ya kai ka kuma zuwa shiga zuwa club? Me ya kai ka zuwa wasa? Me ya kai ka zuwa fasikanci? Ka je ka jawo ma kanka cuta, sa'an nan ka zo ka sa ma ƴaƴan mutane. Ranar lahira me zaka faɗa ma Allah madaukakin sarki? Manzo Allah ce: man mata ala shay'in bu'isa alai, duk abin da mutum ya mutu akai a kansa za a tada shi ranar lahira. Ka sani ran nan da zaka je, daren nan da zaka je wannan fasikanci, ran nan ne rayuwarka za ta kare. Zaka yadda a wayi gari tun daga kabari ko ranar tashin kiyama a tada kai ƙarƙashin tutar mazinata? Ai ba shi da kyau ko? Tunda Allah ya rufa maka asiri, ya baka lafiya, ga zaka yi yin aure, shikenan sai a watsar da abin da yake haramun ne, yana sababa masifa. Babun. Sa'an nan sai Imam al-Bukhari kuma ya ce wani babi haka, dama haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah shine al-murabbi, shike tarbiyyantar da al'umma, ya faɗa maka ga yadda zaka yi, ga mai gidanka yadda zai yi, ga uwar gida yadda za ta yi, ga hadimi ma yadda za a yi. To shine yake manzon Allah yake jan hankalin mu, in kana da hadimi ko yaron gida ko mai maka aiki ya kawo maka abinci, yaya za a yi? Shine manzon Allah ya ja hankalin mutane, ya tarbiyyantar da mu kyakkyawar tarbiyya. Yace: idza atahu khadimuhu bi ta'amihi, in yaronka ko bawanka kuma ko mai ma hidima ya kawo maka abinci, yaya za a yi? Sai ka rufe ƙofa ka canye, sa'an nan a ce kuma ya zo ya ɗauke, ko kuwa a'a, a ɗan azurta masa ɗan kaɗan, ko da loma ɗaya da ko loma biyu. Za mu ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko? Ai dama wancan hadisi ya ce fa at'imuhum mimma, ku ci da su daga abin da kuke ci, ku tufatar da su daga abin da kuke tufatarwa. To sai sannan ce qala haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Shu'ba qala akhbarani Muhammad Ibn Ziyad qala سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yace najiyo daga Abu Hurairah yana ba da labari, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, in ɗayanku mai hadiminsa ko yaransa ko wane ne ya kawo masa abinci, fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn, in baka iya aje shi ku ci tare ba, to ka amika masa ko da loma ɗaya ne ko loma biyu, ma'ana a ɗan masa wani abu a cikin wannan abincin. Aw uklatan aw uklataini, ko abinci ɗaya ko kuwa biyu, ko loma ɗaya ko biyu. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka? Sai ce fa innahu waliya ilajahu. A wata riwaya fa innahu ana bi ilajihi.
Fa innahu tana bi ilajihi. Yace ai wannan da ya kawo ma abincin shine ya dafa abincin, shine ya gyara abincin, shi ya je sau kajin aka gyara, shi ya je sau naman aka gyara, shi ya je sau abincin ana dafawa yana jin kanshi, sa'an nan ya ɗauko ya kawo maka, shi ya je sau tsiren ko kilishi ne, duk abin da ya je kawo maka ya ji kanshin sa. Makocinka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka cutar da shi da ƙanshin tukunyan gidanku. Shi yasa in za ka yi miya, maimakon ai miya ta yi kauri ta yi zaki, ya ce fa akthir ma'aha wa ta'ahad biha jiranak, a yawaita ruwan miya ta yalwata ta yi yawa, sai a yamma makota, tunda ana dafawa suna jin ƙanshin abin, sai a ɗeba a ba su. Ya ce wannan hadimin naka in aikarsa kai ya je sau kilishi, in balango ne, in Chinese restaurant ne, in Beirut Road ne, in ma gida aka dafa, duk ko menene dai kafin ya kawo wannan abincin sai da ya ji kanshin abin. Shi ma nama da yana da hanta yana jin kanshin abin. Allah ne bai bashi ba ya baka, sa'an nan ya horar da shi ya sa shi ƙarƙashin ka. Sai manzon Allah ya ce saboda shi ne yayi ta fama da gyatta wannan abincin, shi yasa sai a ‘yan masa kaɗan ko. Ina ga matarka wacce take abokiyar zamanka, bawanka ke, khadiminka kenan, ko yaron gida ko bawanka. To matarka ita abokiyar zamanka ce, abin da za a ci gidan tare za a ci ko. Babu ya ce wani babi, al'abdu ra'in fi mali sayyidihi. Imam al-Bukhari bai gushe ba, wannan hadisi dai yana ta maimaita shi har yanzu. Yace bawa makiyayi ne, mai kiwo ne a cikin dukiyar ubangidansa. Ma'ana ba shugaban kasa ba, ba minista ba, gwamna ba, ba sarki ba, habbawa ba mace uwar gida ba, habbawa shi ma shari'a ta dora masa nauyi, kiwo ta bashi. To bawa kuma a tada shi ranar tashin kiyama, yaushe za a shaurari matsalan bawa? Ga shugabanni, ga manya-manya, ga manya-manya matsaloli, miliyoyi, dubanni, al'umma ta duk al'umma ta an tozartar da al'umma. Bawa shi ma za a tsayar da shi a tambaye shi. Tunda a duniyar da ake ciki kowa rayuwarsa yake, ko wannan rayuwar wani, kowa rayuwarsa yake. Adadin kwanakin da aka yanka maka suna kai suna cika, sai ka tattara ka bar duniya ko mun santa da kake yi. Wannan yana nan lokacin sai kai wato haka za a wayi gari ranar tashi kiyama. Masu manya-manyan matsaloli tun daga shugabanni har ministoci har gwamnoni har menene da menene, duk baki ɗaya ana yin nasu. Sa'an nan kuma uwar gida ana yi, za a yi mata hisabi, ba yaron gida za a yi masa hisabi. Kullukum ra'in, kowanne ne sai ya masa hisabi. Hisabin wani baya hana na wani, hisabin wani baya hana na wani. Ke yasa don wani yayi laifi dubu, kada dubun nan nasa ya sa kai ɗaya, sai ta yi wannan ɗaya shine sababin ka halaka. To don wani ya halaka sai kai ma ka ce shi kenan kai ma sai ka halaka. A'a, yadda za ka yi ka tsirar da kanka shine abin da ake so. Sa'an nan sai Imam al-Bukhari ya ce wa nasaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mala ila sayyid. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dangana dukiya zuwa mamallakin dukiya, shine as-sayyid, a cikin hadisin da za mu karanta insha Allah. قال حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Yace an karbo daga Salim dan Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ji da kunnayensa. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada? Manzon Allah ce kullukum ra'in, dukkanku makiyayi ne, makiyaya ne, mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi. Ma'ana sa'an nan dukkan mu baki ɗaya za a tambaye mu amanar da Allah ya ba mu. Ma'ana kullukum ra'in, ma'ana dukkan musulman Najeriya nan kiwo aka ba su, amana ce addinin musulunci a hannunsu. Duk sa'an da suka yi sakaci wani abu ya salwanta, kowa gwargwadon ikonsa sai Allah ya tambaye shi. Misali, Allah maɗaukin sarki ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Al-ifsadu fil ardi Allah baya so qabla ifsadiha, ba'da islahiha aw qabla islahiha. Amma tunda Allah ya ƙarfafa haka, amana akwai wata ma'ana a ciki. Tunda an zo an yaki aka tabbatar da addinin musulunci shekara ko da shekara ɗaya ce, Aka tabbatar da addinin Musulunci. To amana ce iyaye da kakanni suka ɗora a kan waɗanda za su zo daga bayansu. Ma'ana, dukkan abin da ya danganci Musulunci a Najeriya nan, dukkan musulmai sai Allah ya tambaye su, tun daga shugaban kasa har ministoci har gwamnoni, sarakuna, kwamishinoni, manyan malamai, manyan attajirai, kowa gwargwadon ikonsa. Misali, dukkan al'umma ta yi shuru, a ce an kawo tsarin aikin hidiman kasa NYSC. To dukkan shugabanni musulmai, na soja ne ko na siyasa ne, dukkan sarakunan Musulunci, kamata ya yi rubutu za su yi zuwa za su samu manya, a ce addinin Musulunci ko al'adan musulmai bai ba da izini ya mace ta tashi daga garinsu hannun iyayenta ko mijinta ta je wata kasa hidiman kasa ba. Sai a nema a canza, a kafa doka, kowace ya a shar'ance, a al'adance, a cikin ka'idan bin ta'a ma haka ake so. Sai a ce kowa ta yi, in ya zama NYSC lallai kowa ta yi a kasarta, hannun iyayenta ko hannun mijinta. Sa'an nan kuma wannan bai wadatar ba, sai a kafa doka inda za a je a yi orientation din, kada wata 'ya musulma ta je wani kasurkumin arne zai tsallake ta, wai an zo horo ko an zo orientation. A'a, inda mata suke daban, inda maza suke daban. Kada kuma a bari mutum ya reni ɗansa, yaron kirki, ya zama tilas ya je ya yi NYSC, an je orientation a hada shi da matan arna, alal akalli an bata masa ɗabi'arsa. Haka kuma kada a bari ya ta shiga cikin maza ko maza su shiga cikin mata. Duk inda muka kai, ba abin da zai ba mu 'yancin mu hau kujeran naki akan addinin Musulunci. Kowane ne kai, kaki kake saye da shi, takalmin ƙarfe ne, siyasa ce, dan kasuwa ne, babban malami ne, kowane ne kai, ba ka da yancin da za ka hau kujerar naki akan addinin Musulunci. Addinin Musulunci na neman ka da matsaloli masu ɗimbin yawa. In dukkan musulmai suka yi shuru har abin wannan abin ya auku, wallahi dukkan shugabannin musulmai Allah zai tsayar da su akan wannan. Dukkan ministoci musulmai Allah zai tsayar da su akan wannan. Dukkan gwamnoni musulmai Allah zai tsayar da su akan wannan. Dukkan sarakunan Musulunci Allah zai tsayar da su akan wannan. Ba ƴaƴanku ba ne, jikokinku ba ne, ba talakawanku ba ne. Haka aka tarar da rayuwar tana yi, haka aka tarar da iyaye da kakanni. To me muka yi ma addinin Musulunci? Halin kasancewa ko kowa amana ce a kansa. Dan boko ne kai, ka iya rubutu, ka iya surutu, ka iya neman mulki, ka iya neman dukiya, abin da ake nema gare ka a hada murya baki ɗaya, a ce hidiman kasa da ake yi ɗin nan ba mu isa mu fandare ma addinin mu ba. To su sun yi abin da za a daga musu Musulunci, suna da'iman komai sai su ce a yi akan addininsu. Sai a ce in ya zama lallai ne za a roki, sai a nema. In mutane musulmai duk suka hada bakin su baki ɗaya, tilas a tabbatar da wannan abin. A ce an kafa doka, duk ya mace kasanta, statin ta, hannun iyayenta za ta yi NYSC. In kuma aka je Wudil ko Gumel ko menene, aka je orientation, ba nan ba hada maza da mata, maza na ɓangaren su daban, mata na ɓangaren su daban. Shikenan ƴaƴa su je lafiya su dawo lafiya. Ma'ana mutane sun nuna ma Allah madaukakin sarki suke buƙata a gare shi. Amma in ni ban damu ba, duk matsala ta ta tashi, ko da ₦100 ne, zan rubuta, zan je in bi a yi fada, a yi tashin hankali. Sarki bai damu ba, gwamna bai damu ba, minista bai damu ba, kowa ne bai damu ba. Wallahi tallahi rana ɗaya sai Allah ya tsayar da mutane: ina amanan da Allah ya baku na addinin Musulunci? Me kuka yi a ciki? In baka yi sa'a ba shine sanadiyan tsallake, ba za ka yi tsallake sira'i ba. In baka yi sa'a ba shine sanadiyan mizanin ma'aunin miyagun ayyukan ka su yawa, za ka je wuta. Duk abin da ya sanadiyan shiganka azaba za ka rena da shi. To manyan shugabanni musulmai na soja da na siyasa da ministoci da gwamnoni da shugaban da sarakuna da manyan malamai, ga ƙalubale a gabanmu. Mu gani a ce kafin baɗi insha Allahu an canza wannan tsari, ba da tashin hankali ba. A'a, so muke mu yi ta'a. Ba an kafa ta'a ba a cikin Najeriya? Ba doka ba ce? To ga hanyar yin da'a ɗaya inda gaske ake a gani.
Allahu Akbar.
Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan kuma kiyaya ne. Wannan amana da kuka samu ta arewa ko kuwa ta Najeriya duk baki ɗaya, Shaida aka ɗauko rawani tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya zo kan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, Umar bin Abdul Aziz, har ya tsallako ya tsallako ya zo har ya zo kan Shehu Usmanu dan Fodiyo. Ba ai jihadi ba? To shine duk sarakunan musulmai da ke Najeriya amana ce akan hannunsu. Wannan rawani da kuke gani ba abin wasa ba ne. Kun riƙe, kun yi riko da gaskiya ko ku kun yi wasanni, wallahi wannan rawani Allah zai tsayar da ku ya tambaye ku. Duk abin da za ku samu duniyan nan, in ba kare wannan mutuncin wannan rawani kuka yi ba, wallahi tallahi an yi khasara. In aka tashi aka tsaya sai an kare wannan mutuncin wannan rawani, an kare wannan addini. Duk wani sarki da ka sani, kakan shi ba musulmi ba, ba da tuta aka kafa tutar musulunci ba? To me ya kawo kuma wasanni? Duniyan nan me za ku samu a ciki? Menene kuke nema ba da ba ku samu ba? Wane ne ya ce muku za ku samu kuma fiye da abin da kuke da shi? To me ya saura ban da ku gina lahira, banda a nuna ma Allah madaukakin sarki eh so ake a ci kasuwa biyu, a ci duniya, a ci lahira. Shikenan, dan kasuwa ne kai, dan siyasa ne, soja ne, sarki ne, kai addinin musulunci, Allah zai baka duniyan, kuma ka je lahira duk abin da Allah ya baka duniya kaman wasanni ne. Abin da Allah zai baka can shine yafi. Amma shaidan sai ya zo ya rude ka, ya sa duniyan dama ba daɗi ne da ita ba, sa'annan kuma saboda ita ka watsar da addinin ka. Ina ka kwana, ina ka tashi? Ina ka kwana, ina ka tashi? Ma'ana amana ce akan dukkan sarakunan musulunci, amana ce akan dukkan shagabannin musulmai, ko na soja ne ko na siyasa, amana ne akan dukkan 'yan kasuwa. Wannan kasa da aka tsarkake ta da jihadi, aka tabbatar da addinin musulunci, to kada a yi barna a ciki, kada a ba da dama a zo ana gine-ginen cococi, ana tashin hankali, kada a ba da dama ana fasikanci, ana menene da menene. A'a, duk wanda zai ya je bayan gari ya je. Mulki kake nema, dukiya kake nema, saboda maslahatin kanka har ka ba da dama aka buɗe wannan ƙofa, wallahi ka tabbatar da tarihi a kanka har a zuri'anka har a da kasa. Kayi ifsadi fil ardi, a hadasta fil ardi, kayi bid'a a ban kasa. Wallahi wannan tarihi zai bi ka, zai bi danginka, zai bi hajjikokinka, kuma ranar lahira sai Allah ya tsayar da kai. Me kai ma addinin musulunci? Sa'an na ya ce fal imamu ra'in, shugaba makiyayi ne. Ya ce imamu, shugaba, bai ce in shugaban ya zamo ɗan siyasa ba, bai ce in ya zamo soja ba, bai ce ko menene. In dai kai shugaba ne, shugaban kasa, kai musulmi ne, wallahi tallahi kaki da takalmin ƙarfe da biro da surutu da siyasa duk ba za su baka yanci ko da kwatankwacin jan kiyashi ba ne ka hau kujerar naki kan addinin musulunci. Duk ka'idoji da shar'o'in addinin musulunci suna kanka. Shugaba yana da hakkoki akan musulmai, yana da hakkoki akan waɗanda yake majagoranci, sa'an nan talakawansa na da hakkoki a kansa. Kowanne ne sai ya yi abin da Allah ya ce, sa'an nan zai kai. In ba haka ba, wallahi tallahi sai Allah ya tsayar da kai. Misali, ya ce hukukul imami alar ra'iyya, da malamai suka tsaro suka ce duk shugaba yana da hakki akan waɗanda yake ma shugabanci. Hakkokinsa ɗayan guda uku ne. Na farko, ta'atuhu fi ghairi ma'asiyatillahi. Duk shugaba na musulmi yana da hakkin kai masa biyayya matukan ba saba wa Allah yayi ba. Hakki na biyu, bazlun nasihati lahu bi tawjihihi ila alkhairi wa tashji'ihi alaihi. Kai masa nasiha, ka huskantar da shi zuwa aikin alkhairi, a ƙarfafa masa gwiwa ya iya yin aikin alkhairi. Sa'an nan na uku, a kame, kada a rinka zagin su, ana la'antar su, ana wulaƙanta su. Addinin musulunci yana son ka girmama habbawanka, ina ga kininka, ina ga shugabanka. Abinda addinin musulunci yake so kenan. Waɗannan matsaloli guda uku: a yi musu biyayya sai in su yi saba wa Allah madaukin sarki, a yi musu nasiha in an ga sun kauce, a yi musu nasiha, a daina yawan aibata su da la'antar su da zagin su. Sa'annan kuma hukukun ra'iyyati alal imam, waɗanda kake maja ka gani aka ce waɗannan guda uku su yi ma biyayya, su yi maka biyayya. In aka waye gari ranar tashin kiyama, Allah ba zai taba tambayan ka dan me ka zama shugaban kasa ko minista ko gwamna ko shugaban makaranta ko shugaban jami'a ko kwamishina ko baka fi kowa tara kuɗi ko baka hau mota mai tsada ko gina. Duk wannan Allah ba zai tambaye ka ba. Sai dai Allah ya tambaye ka wannan gina da ka gina, gida da ka gina ko mota da kake hawa, ina aka same su.
Sa'an nan sai aka ce talakawa suna da hakki akan shugabanni guda nawa? Farkon hakkinsu a kanka an yajtahida fi tahsili ma yanfa'uhum wa daf'i ma yadurruhum fi dinihim wa dunyahum. Dukkan shugaba ya tashi yana aiki tukuru ya ga cewa lallai waɗannan al'umma duk abin da zai musu amfani a cikin addininsu da duniyarsu ya saman masu. Duk abin da zai taba addininsu ko lafiyarsu ko dukiyarsu ya tashi tsaye, rundunai za a sa, sojoji za a sa a hanya tun daga Maiduguri har Lagos, tun daga Bodan Chad har Idiroko, duk baki ɗaya. Kada mutum ɗaya ya tashi da kuɗinsa miliyan 1 a jihu za shi ya sau halaliyarsa, za shi ya ciniki kasuwanci ya kawo, wani ya je kama shi ya kashe shi ko ya ƙwace kuma ya kwana lafiya. Yadda aka samu mutane da sunan immigration ko custom aka je ka aje, mutum ya ɗauki dukiyarsa ya je sau abu a ce su ne a kama. Waɗannan mutane me zai hana a sa su hanya su je duk wanda ya tashi da dukiyarsa za shi ya ciniki aka ka aje a yi mai fashi da makami su hana wannan. Mun gane ko? Sa'an nan wa yabta'idu an ghishihim. Duk shugaba wajibi ne ya nisanci ima mutane yaudarar talakawarsa, kada ya musu yaudara, kada ya musu ƙarya, kada ya zalunce su, wa khiyanatihim. Wa la yatahaqqaqu lahu zalika illa bi umurin. Waɗannan abubuwa da muka ƙirga dukkan shugaba ba zai iya tabbatar da su ba sai an samar da waɗansu abubuwa guda uku. Na farko, an yahtara li waza'ifi dawlati hamma. Farko yadda za ka yi ka samu cimma waɗannan burka, tun daga kan shugaban kasa har zuwa shugaban makaranta har kwamishina har kowane ne, duk sa'an da za a ɗauki ma'aikata a tabbatar da cewa waɗanda suka cancanta a ɗauke su su aka ɗauka, ba ɗan ajinka ba, ba ɗan unguwanka ba, ba ɗan son zuciya ba, ba kamun kafa aka yi ba. Wane ya cancanta ne dan me? Dan mutuncinsa da kyawawan ɗabi'unsa da aiki tukuru. Waɗanda suke da amana, an yahtara li waza'ifi dawlati alhama ahsana man yadhunnu fihim alqiyam biha khibratan, suna da ƙwarewa, wa amanatan, akwai aminci, wa qudratan, da iko suna iya yi, wa ikhlasan, kuma za su yi saboda Allah, wa hikmatan, kuma suna da hikima kan aikin da za su yi. Wa yahuddu kullum minhum ala ikhtiyar al-aslahi. Sa'annan kai kwamishina an zaɓe ka ne kwamishinan ilimi ko lafiya ko ciniki ko menene, ba dan ajin mu ɗaya ba, ba dan unguwan mu ɗaya ba, ba dan son zuciya ba, a'a ka cancanta ne. Sa'annan kai kuma nasihan da za a yi maka, duk ma'aikatan ka zabi waɗanda suka cancanta. Duk sa'an da za a ɗauki malamin makaranta, a ɗauki wanda zai zo ya iya karantarwa kuma a bashi haƙƙinsa. Sa'an nan na biyu, an yahtara li mujalasatihi ahli taqwa, waɗanda za su yi ta zuwa suna zama kusa da shugaban kasa ko minista ko gwamna ko kwamishina, mutane ne masu jin tsoron Allah. Duk sa'an da suka ga zai kauce za su ce a'a, ba mutane ne suka je neman allocation ko ploti ko ayyuka ko kwangila ko menene. Duk sa'an da ai abin da ya kai ku kenan ƙarƙashin gwamna ko kwamishina ko minista, duk abin da ya na kuskure sai ku goyi bayansa dan buƙatar duniya ce ta kai ku. Amma aka samu masu tsoron Allah, masu takawa, waɗanda suke sun wadatu da abin da suke da shi, sa'annan suna da ilimi, suna da tsantseni, sa'annan sai za su yi masa nasiha, su ne za su taimaka masa kan rayuwar yadda take yi tafiya. Duk sa'an da shugaban kasa ko minista ko gwamna ko sarki ko kwamishina ko shugaban makaranta ko wane ne ya kuskure, sai su ce a'a, ga yadda ya kamata ai Allah ya ce kaza kaza kaza. Wannan al'umma duk rayuwar da muka yi in ba mun shimfiɗa musu yanayi yadda za su ji daɗi su bautata wa Allah ba, Allah zai tsayar da mu ya tambaye mu. A hankali a hankali sai ga an jawo hankalinsa, shikenan. Na uku, an ya akhudha ala aidi sufaha'i. Na farko ya zabi ma'aikata waɗanda suka cancanta. Na biyu, waɗanda za su ta bashi shawara su zamo masu tsoron Allah ne da amana. Sa'an nan na uku, hakkinsu shine an ya akhudha ala aidi sufaha'i wal fasaqa. Sa'an nan shugaba ya sa sojoji ne, 'yan sanda ne, ƙwararru ne, duk inda akwai fasikai, duk inda akwai mabarnata, masu cinikin koke, masu cinikin masu barna, masu fashi da makami, masu komai, duk barnan da ake yi ya saka mutane su hana kowa ya je gidansa ya kwanta hankalin shi kwance. Ana zafi ka buɗe tagan ka kashe ki iska ka fita lafiya, ayanka su fita lafiya. Amma har shugaban kasa ya nemi masu tsaro, gwamna ya nemi masu tsaro, minista ya nemi masu tsaro, sarki ya nemi masu tsaro, shugabannin makarantu suka nemi masu tsaro, Dukkan su sun san lafiyarsu, ga waɗanda za su kare. In za a nemi 'yan security ma, an san su waye za a ɗauka. Sa'an nan al'umma ta je ta kwana kwaryan kanan nan, wata 'ya mace ɗaya ko namiji ɗaya wani ya je ci masa mutunci, yana ku yana ihu yana kira, ba wanda zai tashi. Wallahi ranar lahira sai Allah ya hisabi. Yadda ka san lafiyar ka, haka ake son ka san lafiyar al'umma. Dan da su al'umman ka zama sarki, da su ka zama shugaban kasa, da su ka zama minista, da su ka zama gwamna. In babu su, waye ka? Ina kake?
Babu.
To ashe lafiyansu da zaman lafiyansu da duk abin da ya danganci kare musu mutunci wajibi ne a kanka. Wa yarda'uhum anil ma'asi wa zulmi wal fawda, wa an yuqima al hududa, ya tsayar da haddi, wal qisasi wat ta'ziri, da tsoratarwa da tsawatarwa, a samu zaman lafiya, a samu yalwan arziki. Fa in lam yajtahid fi hadhihi al umuri thalatha, in bai yi ƙoƙari ba a cikin waɗannan abubuwa guda uku, faqad ghashsha ra'iyatahu, suka ce yayi algus, yayi khiyana, yayi yaudara, yayi zalunci. Wastahaqqa wa'idallahi allazi ajrahu ala lisan rasulihi sallallahu alaihi wasallama, ya cancanci azaban da zai taras, yadda manzon Allah ya ce ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Allah zai baka kiwon mutane talakawa, ya mutu yawma ya mutu wa huwa ghashin li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Yace manzo Allah ce duk wanda Allah ya dora maka amana, tun daga shugaban kasa har ministoci har gwamnoni har kwamishinoni, shugabannin makarantu, principofi, manyan malamai, yan kasuwa, kowane ne, Allah ya ɗora nauyin ko da mutum uku ne a karkashinka, sa'an nan ka zai ka yi musu yaudara, ka yi musu ƙarya, ka zalunce su, aka ce aljanna ta haramta a gare ka. To wa'annan al'amura da muka ƙirga guda uku su ne harsashin kiyaye al'umma. To su kuma suna bukatan wa'ansu matsaloli kamar a gina makarantu. Sa'an nan in aka gina makarantu, a san da wani hadafi aka gina makaranta. Misali, Kano State Ministry of Education su ce makarantun birnin Kano baki ɗaya, tun daga nursery school har zuwa jami'a. In za a sa ɗa nursery school, da wata hadafi? Me yasa za a kai shi? Ya je koyi raye-raye wurin arna ko ya je koyi wani abin? Primary school, wani hadafi yasa aka buɗe primary school? Ƴaƴan da za su je 'yan shekara 6, 7, me ake son a nuna musu? Me ake son a karantar da su? Haka 'yan secondary, haka 'yan jami'a. Da wannan hadafin zai sa a san wane ya cancanci zama malamin makaranta ko bai cancanta ba, wane ya cancanci ya riƙa amana ko bai cancanta ba, wane ya cancanci a bashi principal ko a bashi shugabanci ko a'a bai cancanta ba. Wannan duk ba a kallo. In mutum ya yi ma ya tabka maguni ya yi barna, yana da goyon baya, yana da gata, sai dai ya ci gaba, ba abin da ya samu kowa kowa, al'umma duk ta je ta halaka. An ga mutum ya yi barna, ya yi, an kama so ɗaya ba so ɗaya ba so, to wani gata, gatan me za ta sa kuma a ce an bar shi ya ci gaba? In kuna yi mishi gata, ku cire shi wurin al'umma, kada ku je ku ɗebi dukiyar ku ba shi ku gani. Amma al'umma ya je batar da al'umma ko ya cutar da al'umma, Allah zai tsayar da shi, zai tsayar da duk wanda ya goyi bayan wannan barna. Sa'annan a samu duk yadda za a yi a tabbatar wa al'umma alkhairi. Shine ya ce wa huwa wa mas'ul an ra'iyati wa fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Bayan ya ce dukkan ku baki ɗaya, sa'an nan sai ya ce shugaba, tun daga shugaban kasa har ministoci. Akwai wani shugaban kasa da aka rantsar da shi ko aka yi musu mubaya'a ko aka ɗora shi, ana ce da shi al-khalifatul khamis az-zahid, sunan shi Umar ibn Abdul Aziz, saboda tsoron Allah shi da takawansa har aka ce shine khalifa na biyar.
Allahu Akbar.
Ran da aka yi announcement an ɗora shi, an ba shi minista ko an ba shi gwamna ko an zaɓe shi shugaban kasa, yana da wata mata sunanta Fatima, ko sunanta Fatima ibn binti Abdul Malik ibn Marwan, ko ba sunan matarsa kenan ba? Yace Fati, aiki fa ya same mu. Ba telefon za a ɗauka ana murna, ai wannan a zo da mota, ai shi kenan neman alfarma ba. Yace aiki ya samu. Me yasa, me ya faru? Yace ai Fati, ubanki ya taba yin shugaban kasa, ko ya taba yin minista, ko ya taba yin gwamna, ko ya taba yin kwamishina, ko ya taba yin abin da ya taba yi kenan. Shi yasa wa'ancan gwalagwalan nan duk da aka tara miki, a tamfofin Holland duk, a tamfofin Ingila duk, wa'annan motoci da aka ba da kyauta duk baki ɗaya, Yau za mu fara daga kanmu. Yau an ce ni ne minista ko ni ne shugaban kasa ko ni ne gwamna.
Allahu Akbar.
Shi yasa duk waɗannan gwalagwalai akwai shubha ta duki hakkokin talakawa a ciki.
Akbar.
A ciki zabi abu ɗaya, ko gwalagwalanki ko aurenki.
Allahu Akbar.
In za ki zauna da ni, duk waɗannan gwalagwalai sai ki kawo a sayar a saka baitul mali.
Akbar.
Gwalagwalanki kike so, yau babu aure tsakaninmu. Za mu fara daga kanmu daga yanzu, babu wasanni.
Akbar.
Tunda an ɗora mana nauyi, an ɗora mana hakki, ba matsala ce ta a ɗauki talfon ana murna a je neman alfarma. Wallahi tallahi aiki aka ɗora ma mutane. To da take ita ma mutuniyar kirki ce, addini take so, sai ta yadda ta janye, ta yadda ta sadaukar duk wannan gwalagwalan aka sai ya karɓa ya sayar ya saka baitul mali, ya ce to yanzu a ci gaba da rayuwa.
Allahu Akbar.
Amma daga yanzu ice cream Beirut Road, gwalagwalan Jidda ne, gwalagwalan Ingila ne, duk wannan rayuwa kuma an rufe ta. Yanzu rayuwa za a yi tukuru na bin Allah, na yadda za a yi mu fita wurin Allah Maɗaukakin sarki.
Akbar.
Ba yanzu da muka hau ne za ta kawo kyautukan a tamfofin Holland, Ingila, gwalagwalai, motoci, a'a, ba yanzu ba za su tara ba. Wanda dama aka tara kafin a hau mulkin aka ce a bayar a saka baitul mali, kuma haka aka yi. To sa'an nan yana kaddara tirran da ka hau ɗin za ka yi lissafin wata rana za a sauka, wata rana za a shiga kabari, wata rana za a wayi gari farfajiyar kiyama.
Akbar.
Duk sa'an da ka zama shugaban kasa, ka tuna wata rana za ka sauka daga shugaban kasa ka koma cikin rami a binne ka.
Akbar.
Ana binne ka, mala'iku dai in kai soja ne ba ruwansu da harsashi, ba ruwansu da bama-bamai, takalmin ƙarfe, mala'iku duk ba sa wannan, duk baya yi musu, ba shi cikin tsarinsu. In ba haka ba, ana zaune 1980 nawa ne aka ce Brezhnev ya mutu. Brezhnev da kanshi yadda ya mutu. Ina sojoji, duk likitocin Leningrad, duk likitocin Ingila da Amerika da duniya duk sun kasa. Ina bama bamai, ina tankokin yaki? Ana zaune aka ce Tito na Yugoslavia rayuwa ta kai har sai da aka yanke masa kafa. Duk likitocin duniya ba su iya ba. To Allah madaukakin sarki duk inda ka kai shi ya saukar da kai.
Akbar. Akbar.
Yace inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un.
Allahu Akbar.
Duk abin da kake ciki kai shugaban kasa, in na soja ne, in na siyasa ne, rana ɗaya za a saka ka cikin kabari. Kabari ɗin nan tambayoyi guda huɗu ne. Saboda tsananin adalcin Allah sai da manzon Allah ya yada wannan, an samu leakage shikenan.
Akbar.
Jarrabawa sai a ce confidential ne, a ɓoye, sai ɗalibai su zo, sai ka shiga cikin jarrabawa gani. To wannan jarrabawa sai da aka fitar da tambayoyin kowa ya gani.
Akbar.
Aka ce duk sa'an da aka saka ka cikin kabari sai an tambaye ka man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum.
Allahu Akbar.
Kada ka taba tsammanin cewa aka ce man rabbuka, harshen nan zai iya faɗar cewa rabbi Allah, sai in wannan harshe ya ce rabbi Allah lokacin da kake office.
Allahu
Sai in harshen nan ya ce Allah shine Ubangiji na lokacin da kake kan kujera.
Akbar.
Sai in wannan harshe da zuciyar sun yadda Allah shine Ubangiji lokacin da kake cikin kaki ko siyasa ko menene. Kana office, ka tabbatar da cewa Allah shine mamallaki, mai Allah ya ce na yi shine za ka yi. Ana cewa man rabbuka, sai kaga Allah ya tabbatar da diga digan ka ce ne da su rabbi Allah. Ba abin da ya ma zafi, sai kaga ka faɗa.
Akbar.
Tambaya ta farko kenan, wa ma dinuka? Kana ganin tambaya da sauƙi, menene addininka? Kada ka taba tsammanin cewa kana munafunci, a iyayenka ne suka yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, suka haife ka musulmi, suka yi da a ce ka girma ne aka baka zabi ga duniya ga musulunci, hana ka zina da shan giya da tara dukiya, wallahi ba za su zabi musulunci ba wallahi. Ana cewa ma dinuka, kada ka taba tsammanin cewa wannan harshe zai iya cewa diniyar Islam, sai ka ga lokacin da kake cikin kaki ko takalmin ƙarfe ko siyasa ko kasuwanci ko ofis ko rawani, me kai ma addinin musulunci? Me kai ma addinin musulunci lokacin da kake shugaban kasa ko kake minista ko kake gwamna ko kake kwamishina ko sarki ko malamin tsoro ko na zaure ko na ina? Me kai ma addinin musulunci?
Wace amana menene kai wa addinin musulunci a ajihunka, ko kuwa da bironka, ko kuwa a'a da ikonka ko da mulkinka, ko kuwa a'a shakkiyanci ake ma addinin musulunci? Ma'ana mutum musulmai ne, musulmi ne in yana gida ko ran Juma'a ko ran sallah, amma in ya shiga ofis shikenan an rufe wannan shafin, mulki ake, babu addinin. Wallahi tallahi wannan harshe ba zai samu sassaucin da zai ce diniyar Islam. Sai wannan harshe ya yarda da addinin musulunci shine daidai a lokacin da kake ofis, a lokacin da kake kan kujera, a lokacin da kake komai a kasuwancinka da komai, ka yadda addinin musulunci shine daidai. An ce ka ba da zakka, ka bayar, an ce ka tsayar da haddi, an ce kar ka yi zalunci, duk kana yi, shine sai ka ji Allah ya tabbatar da diga ka, sai ka ce diniyar Islam.
Allahu akbar.
Addini na shine musulunci. In ba haka ba, ai kai ma zaka ji kunyan mala'iku kai musu ƙarya. Lokacin da ka hau kujera kai ne Ubangiji, sai abin da ka ga dama. Addinin musulunci baka damu da shi ba sai in ka zo gida, sai ranar Juma'a ko ranar Idi ko kuwa cikin watan azumi. Wannan ba zai baka dama wannan harshe zai ce diniyar Islam. To sa'an nan sai a tashi matsala ta uku, man nabiyuka? Man nabiyuka? Kai ma zaka ji kunyan mala'iku ka ce manzon Allah ne annabinka ko? Ga Amerika da Russia, ga Turawa, ga duniya, ga kasuwanci, ga kujera, ga mulki, ga duniya, ga danasha, kuma ka bar su ka ce manzon Allah ne annabinka, ai zaka ji musu kunya, tunda su tare da kai suke, ai suna ganin me kake yi a lokacin da kake raye, kake kan kujera, kake kan mulki. Wane ne annabinka? Ƙasashen Turai ko kasuwanci ko duniya ko iko da isa. To harshen nan ba zai ji sauƙi ya ce manzo na shine annabin da aka yi kuma shine manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da kake mulki, kai soja ne ko siyasa ko ɗan kasuwa ko gwamna ko malami ko menene, ka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya, yana da haƙƙi a kanmu, duk abin da ya ce mu bi shine daidai, za mu bi, sai abin da ya fi ƙarfin mu. Sai ga Allah ya hore mu harshen ta ce manzona shine Muhammad ibn Abdullahi, Allah ya aiko min shi kuma na bi shi.
Allahu akbar.
Sannan a ce wa ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum?
Akbar.
Shine aka ce yuthabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti cikin kabari, ya ce fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai wa'annan duk sun tabbata a cikin duniya. To sa'an nan kana shiga cikin kabari sai Allah ya kama gudunmuwa, sai Allah, idan Allah baya zalunci, Allah baya zaluntan bayansa.
Allahu akbar.
Amma ka zauna ka shantake ka yi abin da ka ga dama, sa'an nan ka je lahira kuma ka samu dama. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da ya ga dama, wallahi zai hadu da abin da zai munana masa. To sa'an nan ya ce wal Imamu fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai muka ce kowa yana da iya gwargwadon abin da Allah ya ɗora masa. Sa'an nan aka ce war rajulu fi ahlihi ra'in. Namiji a cikin iyalinsa, a gidansa, da matansa da 'ya'yansa, kiwo Allah ya baka. Allah ya baka kiwo, ka tozartar da wannan kiwon, Allah zai ƙyale ka? Allah kuma yana ni da ni ɗin nan yanzu in baka kiwon abu ka je ka wulaƙanta abin, zan mutunta ka? Ka mutunta ni? To Allah ne baka wannan kiwo. Sa'annan sai aka ce to nan mutum mai gida waɗanne hakkoki ke kansa? Aka ce hukukul walidaini. Farko akwai hakkokin iyayenka waɗanda suka yi sanadiyyar samuwanka a duniyan nan. Na biyu hukukul auladi, hakkokin ‘ya'yanka maza. Na uku hukukul banat, hakkokin ‘ya'yanka mata. Sa'an nan na huɗu hukukul zauja, matarka abokiyar zamanka tana da hakkoki a kanka. Hukuku baqiyatul aqarib, sa'an nan hakkokin mako danginka. Sa'an nan hukukul aitami, hakkokin marayu. Sa'an nan hukukul abid, hakkokin bayi. Ba mun ce in bawanka ko yaron kai kama abinci ba, kowanne duk waɗannan suna kanka. Sa'annan hukukul khadim, bawanka ne ko mai ma hidima, kowanne yana da haƙƙi a kowanne, duk waɗannan kowanne hukukul walidaini. Za ga manzo Allah ya ce kaza, Alqur'ani ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, Alqur'ani ya ce dangane da iyayenka, haka ƴaƴanka maza, haka ƴaƴanka mata, haka matanka, har zuwa waɗannan guda takwas.
Akbar.
Wa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatu. Mace a gidan ka, ai mun gani sirrin shari'ar musulunci da aka zo aka ce wal mar'atu, Sai aka ce fi baiti zawjiha.
Akbar.
Dama haka Allah ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Wal mar'atu ra'iyatun fi wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iya wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mas'uliyatul mar'a. To waɗanne nauye nauye ke kan mace tana gidan mijinta? Aka ce farko qararul mar'ati fil baiti huwa al aslu, dan Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ki tabbata a gidanki, a ɗakinki, sai in buƙata ta kama. Sa'an na biyu huququz zawj, hakkokin mijinki. Yana cikin hakkokin mijinki, kina zaune gida lafiya kalau, duk sa'an da ya fito waje zo da gajiya da yunwa da wahala, ya zo ya tarar da ke a shirye, kin gyara jikinki, kin gyara komai da komai, abinci, saboda ki share masa wannan wahalhalu da ya fito da shi waje. Amma ke a tafe, mijinki a tafe, iyayenki a tafe, duniya duk ta zamo a tafe, ina za a je? Sa'an nan na uku tarbiyatul auladi, renon ‘ya'ya, tarbiyyantar da ‘ya'ya. Ita wannan mace da kuke gani da raunanna, abin da ake nufi da rauni shine me? Sai ta yi wani lokaci mace ta fi namiji ƙarfi, sai ga wani lokaci namiji ya fi mace ƙarfi. Dan ƙarfin renon ‘ya'ya sai Allah ya ba mata, namiji yanzu yanzu sai ya gaza. Karfin kayan ɗaukan ciki da haihuwa da shayarwa duk sai Allah ya ba wata mace.
Akbar.
Namiji ba zai iya ba, saboda Allah ya halicce su, namiji ya halicci na mace. Sai mutane su ringa yi ma kansu ganganci, ai namiji da mace duk ɗaya ne. Eh, namiji da mace duk ɗaya ne a wani ɓangare, kuma ba duk ɗaya ba ne a wani ɓangare. Wa ya ce ma aikin namiji ya fi muhimmanci da aikin mace? Ko wa ya ce ma aikin mace ya fi muhimmanci da aikin namiji? Sai Allah madauki sarki ya ce duk sa'an Alkur'ani ya zo da bayani, duk sa'an da mutane ke saɓani, suna kinin bibi, suna kin ji akan mas'ala, ka ɗauko mas'alan da dukkansu suka yi ijma'i kan ga yadda yake, sai ka warware musu mas'alarsu.
Akbar.
Ba yanzu rikici duk ya tashi tsakanin namiji da mace ba ne? Sai Allah madaukin sarki ce wallaili idza yaghsha. Wai me kenan wallaili idza yaghsha? Ai in kuna shakka, kuna kinin bibi, kuna musu kan namiji da mace, kun taba yin musu tsakanin dare da rana? Waye zai ce ma dare ya fi rana muhimmanci ko rana ta fi dare muhimmanci? Kowanne na da nashi muhimmanci ko? Ku ara'aytu in ja'ala Allahu alaikum layla sarma ila man ilahu ghayru Allah yatikum bi haka Allah ya ce ko? Ai wannan babu shakka. Sai Allah ya ce wallaili idza yaghsha. Allah ya yi rantsuwa da dare lokacin da ya rufe da duhunsa. Yace wan nahari idza tajalla. Allah ya rantsuwa da rana ko yini yayin da ya buɗa duhun dare.
Akbar.
Sa'an nan sai ce mai wa ma khalaqa dhakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Allah ya rantsuwa da dare da rana da kuma halittar namiji da mace.
Akbar.
Sa'an nan ce inna sa'yakum, ba jawabin qasami kenan ba. Menene musanadiyar jawabin rantsuwa? Yace inna sa'yakum, lallai sa'ayinku, kai kawunku, muhimmancinku la shatta, ya sha bamban.
Akbar.
Ba haka ba ne? Ya sha bamban. Namiji ba na mace, mace ba ta da ƙarfin da za ta ɗau buhu, da za ta shiga mota, za ta yi balaguro, za ta kamaro ciniki, za ta yi menene da menene. A'a, tana gida. Namiji zai iya yin wannan. Sa'an nan kuma namiji baya iya ɗaukan ciki, namiji baya da ƙarfin jimirin riƙa ɗa. Kai da ita kuka haifi wannan ɗa, tana riƙe da shi tun safe har yamma, har gobe, har jibi, har gata, ya sha nonon ta, yi menene da menene, da ɗan buƙata ta kama kaɗan, ko da kai ka sa ta aiki, ta ce dan Allah riƙa min wannan minti 5, sai ka je ki zo ki karɓi ɗanki, na gaji, ya ishe ni.
Allahu Akbar.
Ki zai karɓi ɗanki, ya ishe ni, kada ya min fitsari. To ita tana cin abinci yake sama da fitsari, hannunta ɗaya na cikin abinci, ɗaya na cikin me, kuma a zauna lafiya. Ba ta da muhimmanci, aikinta ba shi da muhimmanci. Duk ƴaƴan da duk namiji waye haife shi? A hancin ta ka fito? Ai ba yadda za a yi ka ce za ka rena mace, ko ke ba yadda za a yi ka ce za ki rena. Kowanne Allah ya ba shi muhimmanci.
Akbar.
Kowanne kuma nashi in mata ba su da muhimmanci, suwa suka haifi maza?
Suwa suke renon 'ya'ya su tashi har su zama mutanen kirki? In mata suka ki zama, suka je makaranta ko suka je kasuwa ko su wane ne za su reni 'ya'ya? To duk waɗannan 'ya'yan suka tashi suka fandare, wani shugaba zai iya jagorancin su? Wani gwamna zai iya jagorancin su? Ashe shugaban kasa da gwamna da minista aikin su bai fi muhimmanci da aikin mace ba ko? To ku ba ta albashinta tana gida mana, ko ku ninka ma mijinta albashi ya ishe ta ya ishe shi.
Akbar.
In aka yi haka wani barna aka yi? Illa aka yi? To wa muhimmancin mace kenan. Kuma sa'an nan mas'uliyatul khadim, amanatul khadim, anwa'ul mal alladhi yus'alu, mas'uliyatul insan, duk kowanne yana da nashi mas'uliya. Ba abu ne da za a zo a yi lakca ko a fada ɗaya, a'a, abu ne da yake bukatan tarbiyya, a gina makaranta, a nemi mutum wanda aka amince da shi da sulukinsa da kiyayewansa, baya da wasanni, a kai shi a saka shi zai tarbiyyantar da wannan 'ya'ya. Duk dan kowane ne dan shesha ya yi barna ko ya sha wuyi ko ya rashin kunya, korensa za a yi. Akwai mutane masu mutunci har yanzu wanda yake an amince da mutuncinsu, an amince da suna aiki tukuru da gaskiya, ba sa saba alkawari. Wannan baiwa da Allah ya musu shine abin da ake buƙata. A hai makaranta, a mai da shi boarding, maza daban mata daban, a saka shi, an baka amana wannan boarding, su je shekara 6 secondary, shine zai musulmanci, shine zai zo ya karantar da su, tare da shi za ci abinci, yana cikin su shekara 1, 2, 3, 4. Wallahi kafin shekara 6 duk dan makarantar she sulukin shi ya canza, sai halayensa ya canza. Ko dan wane ne aka ga yayi kinin bibi aka kiji, ba sani ba sabo, a kore shi a kawo dan kirki. Kan shekara 6 waɗannan 'ya'ya su fita, wallahi tallahi sai sun tarbiyyantu, sai sun ladabtu. Wancan shi ma an saka shi, amma ana zaune ana ta wasanni, wannan ya mutu, wannan ya mutu, sai an zo an rasa fa mutumin kirki wanda zai tarbiyyar mutane. Ba yadda za a yi sai an canza wannan sulukin su. To sun zama mutanen kirki, to wannan sun zama shikenan, su ne za su koyar, su ne za su samu cikin su za a zabi alkalai, malaman makaranta masu mutunci, masu menene. Ba duk wanda ya kawo certificate, diploma, a ɗauke shi alkali. Alkalanci zai ana cin bribe, ana zalunci, ana barna. To in alkalanci ya lalace, waye zai je gyara mutum? Alkalanci, police, soja, in suka lalace su, ina za ka je in aka cuce ka? Ba inda za ka je ko? Sa'an nan ya ce wal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a cikin gidan mijinta, mai gidanta, a ɗakinta, mas'ulatu, Allah ya ɗora mata nauyi da zai tambaye ta ranar lahira. Sai an tambaye ki hakkokin mijinki ya za a yi. Duk sa'an da aka gina rayuwa akan haka, namiji yana ganin abubuwan da yake ma gida na